Amanar so, amanar so, amanar so.
Wai ta ina matsalar take ne? Menene ne?
Na gaya ma ba wata matsala.
Ce ko kaji, wai babana gidan nan da za a tare ko an yi sauka? Ko da yake ma za a yi a tare a gida ba a yi sauka ba, Kur'ani nawa aka sauke a gidan nan?
An yi sauka kuma
Ba za ka yi sauri ba.
Wallahi gaskiya nake gaya miki, ba abin da na ɓoye miki a ciki.
To shikenan. Abin da na niyan yi ba zan fasa ba saboda na yi niyan taimaka miki. A matsayina na ya mace, kuma a yanayin da na ganki ba zan so in ga kin wulaƙanta ba. Insha Allah zan taimaka miki. Sai dai in ke ce ba za ki so ba. Amma ko in kina so za mu zauna tare da ke.
Wani yana daga cikin nau'in kaddara ta rayuwa, abubuwa suke ta faruwa iri-iri. Kuma insha Allah ina fata Allah subhanahu wataala ya bani ikon cin wannan jarabawar. Yanzu damuwa ta na ga komai ya sassaitu, ita ma wannan da muke gidan tare da ita, Allah ya bata lafiya, al'amura su daidaita.
To Ubangiji Allah isa haka. Kuma ni yanzu babban abin da na fi damuwa da shi, magana aurenka. Wato auren nan kamar zai rage maka wasu damuwoyin. Saboda matarka za ta ɗan taya ka da wasu abubuwan. Za ka zo da wannan wani abin kafin ankara in sani ta sani.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji yaya. Na yi ne.
Lafiya lau. Laure.
Na'am.
Ah, Laure na zo wurinki ne ina so zan miki wata nasiha kuma ɗan ja kunnenki game da abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Ah, Laure ina so ki tuna matsayi irin na iyaye. Na tabbata kin je makaranta, iyaye suna da martaba matuƙa da gaske. Kuma kin ga yanzu a halin da ake ciki na san mahaifanki suna cikin damuwar tashin hankali. Zuwan da kika yi mun tabbatar da cewa ba da son ransu kika zo gidan nan ba, ba kuma su sani ba. To da haka ya kamata yanzu ki fara shiri. Ina so insha Allahu zuwa gobe in samu na mai da ke gida. Duk abin da kike da buƙata, Allah ya riga ya haɗa mu da ke. Duk abin da kike ji kina so ko kuma wani abu ne da ya zaunar da ke a nan, ki min bayani, ba abin da ba zan iya miki ba. Na lura kina son mu'amala da mu, kuma Allah da ba za a kasa miki wani abu ba. Ki shirya zuwa gobe bi iznillahi insha Allahu zan mai da ke gida domin ki samu ki gana da iyayenki komai daidaito.
Gaskiya Alhaji yaya ni dai a bar ni a nan, ba zan koma ba. Saboda kai mutum ne da duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba zai so ya rabu da kai ba. A farkon zuwa na akwai abin da ya kawo ni. Kuma bayan na zo sai tunanina ya kuma canzawa. Don haka gaskiya idan ka ga na bar gidan nan to dole ce ta sa.
To na gode, amma ki iya ganewa ko dan larurarki ya kamata a mai da ke gida saboda kin ga babu wanda hankalinsa zai kwanta. Amma idan aka mai da su can wataƙila akwai abin da suka sani ana yi miki idan irin waɗannan al'amuran sun taso ko ba haka ba sai su baki gudunmawa, ni kuma zan taimaka ko da menene.
Ka tura magana lalurata, insha Allahu ba abin da zai faru, babu wanda zan cutar a cikin gidan nan.
To shikenan, ki dai sake tunani gaskiya saboda ni ma ba zan samu nutsuwa ba. Kin ga yanzu ke ga ki kina nan, ga ƴar uwarki na je na ɗauko ta ƴar garinku, ga halin da ake ciki har yanzu ba mu san inda take ba. Kin ga ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ina tunanin kada a ji cewar na cutar da ita, na ɗauko ta daga inda take kuma gashi na zo na kawo ta kuma an rasa ma inda take. Kin ga akwai damuwa.
Na san ita kanta 'yar uwata yanzu duk inda take tana nan tana tunanin ka. Kuma ba abin da zai faru, insha Allah za ta dawo.
Allah ya samu dace. Shikenan, ki dai sake tunani zuwa gobe insha Allah sai mu ga abin da ya kamata. Ni dai na ƙudiri niyya insha Allah duk abin da yake da buƙata wanda ni bai fi ƙarfi na ba ko me shi a duniya zan miki shi insha Allah. Assalamu alaikum.
Sai da safe.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa dangi
Allah shirye ki. Rahama alkhairi.
Daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Kin san mene, Zulaiha? Wallahi yanzu nan da kika ganni na zauna, ina tunanin rabuwata ne da ke. Kin san yanzu yadda muke tare ki na saba, ba na so in ga a ce wai yau mun rabu ne da ke. To amma ya zan yi? Na san wannan dole ne da sai mun rabu. Amma kin san me zai faru? Duk ranar da na raka ki muka je wurin su Hajiya, zan ce su bar ki ki ringa zuwa mu. Ko da wuni ko kwana haka ki zo ki ringa mu.
Na ce yadda na zo amma dai ban da kwana.
Hau, ka ji wata magana.
Ba dai za mu je ki gani ba? Za ki ce na faɗa. Ai ba sa son tafi ko ina balle yanzu da wannan abin ya faru. Tsorata za su yi ai.
Wallahi na saba da ke. Har ba na son in rabu da ke wallahi.
Yauwa Anty Samira. Dama ni ko ina so na miki tambaya. Tunda na zo gidan nan ni dai ban taɓa ganin kowa ba. Ke kaɗai kike zama a nan gidan?
Ai tunda mijina ya rasu, ni kaɗai nake zama. Ba kowa.
Allah sarki. Allah ya gafarta masa. Kuma baki da yara?
Allah bai bani rabo ni da shi ba. Sannan duk dai wayanda nake zama da su ko in ce suna zuwa jikina, ni gani nake kamar irin suna dai zuwa jikina da wata manufa ne kawai, shi yasa ban irin saki jikina da su ba. Kin san dai da shike auro ne aka yi daga wani garin aka kawo ni nan. Ni ba 'yar garin ba ce. Sai kuma ɗan business ɗina da nake ɗan mu'amala da mutane. Amma ba na zama da kowa, ni kaɗai nake zama.
Allah ya kawo babban rabo.
Amin. Amma idan aka yi aure, saboda ina son in ga na yi aure tunda mijina ya rasu wajen shekara nawa haka nake zaune.
Jibo?
Ina kwana?
Ina gajiya. Ya gida, ya al'amura.
Lafiya lau.
Guranka na zo.
To.
Na samu labarin an ce ka san gidan da Laure ta tafi a birni. Shi ne na zo ka gaya min inda take in tafi tingan tingan da in je in taho da 'yata.
Ai ni ban san gidan ba. Kawai dai sunan gidan da ta je ne mai gidan na sani. Alhaji Ali Rabiu Ali mai katifa nan ta gaya min zata.
Jibo, dan Allah kar ka yi wasa da hankalina. Ka gaya min mu je da kai ka nuna min gidan tunda kai an ce ka riga ka san gidan. Ka gane shi isa na zo gurinka. Saboda mai gidan shi dama an riga an gaya masa inda ta je. An ce yarinyar nan ta tafi aiki. To ni gaskiya ban tura 'yata yin aiki ba. Shi isa nake so mu je ka raka ni in je in taho da yarinyar nan. Dan ban aike ta birni aiki ba.
Wallahi ban sani ba. Amma ina ga ki tambayi Asabe tunda ita ta san lokacin da ta tafi.
To yanzu in ban da abinka, inda Asaben ma ta sani ka gani na zo gurinka. Me zai ka ni? Ai sa ta zan yi a gaban mu tafi, mu je mu taho da 'yar uwarta. Eh?
To amma ni yanzu dai kawai labari na ji. Shi wanda ya zo ya ɗauki Zulai a gidan Malam Iro, shi ya shigo garin nan, an ga shigowar motarsa kuma an ga Laure ta shiga motarsa shi ma.
To shi ya ɗauke ta. Kuma yanzu ma zancen ma da ake yi, ita kanta Zulai ɗin a gidan Malam Iro a can birnin wai ta ɓata, neman ta ake.
Na shiga uku. Mutumin nan kai dai zuwa zai yi karkarar mu idan ga yashe mana ƴaƴa, yana zuwa yana wannan abin da su da ake faɗa menene ma?
Yankan kai?
Shi. Saboda ya ga ba mu da wani gata, ba mu da wannan, shi da zai dinga shigowa yana kwashe mana ƴaƴa haka. To na rantse ba zan bar rayuwar ƴata ta salwanta ba. Duk inda take a cikin birni sai na je na nemo ta. Bari in je in samu mai gida.
Ikon Allah. To Allah ya kyauta.
Amma Zulaiha, ni a yadda nake ganin ki ga kinan kyakkyawa. Ba kya gani kamar irin masoyanki yadda suka rabu da ganin ki nan za su shiga cikin wani yanayi?
Masoya.
To ai na tabbatar kina da masu son ki.
Haka ne, gaskiya ina da masoyi guda ɗaya wanda nake matuƙar son sa. Shi ma yana so na sosai da sosai.
Zuciya
Kuma na san shi ma idan ya samu wannan labarin ba ƙaramin tashin hankali zai shiga ba.
kar ku bari in ka bari kwance.
A inda nake ma ina fuskantar kamar ana so na. Wannan abun idan na tuna yana ɗaga min hankali. Ina ji a raina, Allah ya sa abin da ni nake zargi ba haka ba ne ba. Saboda idan har abin ya fito fili ban san ya zan tsinci kaina ba. Ni dai fata na abin da nake gani ko kuma nake zargi a raina duk da ban tabbatar ba, kada ya tabbata a zahiri. Sabida idan har hakan ya tabbata, gaskiya ba zan iya kaucewa ba. Idan kuma har na amsa, to tabbas za a kira ni da mayaudariya kuma na ci amanar su, wanda kuma ba na so na kasance ɗaya daga ciki. Amma gaskiya ina tausaya masoyana guda biyu.
To shikenan. Allah ya shige mana gaba. Allah kuma ya zaba miki abin da ya fi mafi alkhairi a rayuwa.
Amin ya Allah.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne mai roɗi.
Wato Zaidu, ba zan gushe ba wajen gaya maka gaskiya. A kullum ina nuna maka kana ƙi. Wato a duniya ba ka da wanda ya fi ɗan uwan nan naka. Ba ka da wanda ya fi shi. Kai ba kai ba, ni kaina ba ni da wanda ya fi shi. A gidan nan daga ni sai shi, babu wanda ka sani in ba mu ba. Me zai sa ka dinga damun kanka akan abubuwa irin wannan? A dinga gaya maka abu baka buɗe idanunka ka kalla.
Umma kenan. Ke ba a zamanin nan bace. Ba za ki gane me yake tafiya ba. Ni kuma ɗan zamani ne, kuma na san me yake tafiya. Wannan bawan Allah fa baƙin ciki yake da ni, ido da ido yake baƙin ciki da ni. Saboda haka yana sane yayi kori Zulaihat daga cikin gidan nan saboda ni, yana min baƙin ciki, yana baƙin ciki da ni.
Subhanallahi. Subhanallahi wa iyazu billahi. Wace irin magana ce wannan kake faɗa? To ya fi kowa ɓacin ran barin yarinyar nan wajenmu. Lokacin da aka ce ba ta gidan nan, kaka ga yadda hankalinsa ya tashi. Yanzu ya fi kowa son ta kasance ta dawo wajenmu.
In ji wa? Ta Umma, duk gidan nan ko kuma in ce duk duniya babu wanda ya fi ni son Zulaihat ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so.
To saboda me ka fi son kai kaɗai ka fi son ta dawo?
Saboda ina son ta kuma ita ma tana so na. Shine dalili.
Tsira tukwici ne mai roɗi-roɗi mai.
Wace irin magana ce wannan? Kai dakata Zaidu, kan in ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinka. Kar in ƙara ji ka ji na gaya maka, ka kiyaye ni ka kuma fita daga ido na a rufe ka ji na gaya ma. Ba na so kan in ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. So ba game da Zulaiha kan in ƙara ji.
Umma, kar ki ƙara jin wannan kalmar daga bakina.
Haka na ce, haka kuma na faɗa.
Good. Shikenan. Abin da nake zargi ya tabbata. Dama ni na daɗe ina wannan tunanin. Tabbas na tabbata yau ba ke kika haife ni ba. Muddin da ke kika haife ni, wannan bambancin da kike nuna yayi yawa, yayi yawa Umma. Wallahi yayi yawa. Haba, haba. Ina so in tambaye ki dan girman Allah, wace ce ta haife ni? Ki sanar da ni wace ce mahaifiyata. Idan kuma tsinto ni kika yi, ki sanar da ni inda kika tsinte ni, Umma.
Kai da ka ta Zaidu, irin wannan maganganun sun yi ƙarfi da kake gaya min. Wace ce mahaifiyarka? Kake so in gaya maka ko? To ka kwantar da hankalinka.
Babu damuwa, zan fita. Amma ina so ku sa a ranku dukan ku ke da shi. Wallahi in na fita abin da zan je na aikata dukan ku sai kun yi da na sani. Kuma shi ma sai na yi sanadin sa ko ya bar duniya ko kuma wani ya faru da shi. Kuma kin san zan iya. Kuma yadda na ce zan yi zan yi. Zan tafi za ku gani.
Kaga, dawo zauna. Zauna mai ɗaukar. Yaro man kaza. Wace ce mahaifiyarka kake so ka ji ko?
Eh.
To ka buɗe kunnuwanka, ka karkaɗe kunnenka, ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Mahaifiyarka dai ko? Kake so ka ji wace ce? Haƙiƙa da kai da Ali duka ‘ya'yana ne. Amma kai ne wanda na haifa. Shi ko Ali ba ni na haife shi ba. Za ka ji ina ce masa baba. Ba ina faɗa ba ne ko don irin karen nan don ɓoye, kawai ina masa haka ne a matsayinsa na mai sunan mahaifina. Shi ne. Abin da ka ji haka ne. Sai ka zaɓa ka gasa. Yaron ya naka.
Masu iya magana na cewa hali abokin tafiya, to sai dai halin iri-iri ne. Halin mutum jarinsa, mai hali baya fasa halinsa.
Ba abincin ne bukatata ba, wani ke ce bukatata.
Ban gane ba.
Ban gane ba ki gane ba.
Ya zaki min haka?
Ya zan yi miki magana ki nuna baki gane ba? Na fi buƙatar ki akan abincin ai. Shi yasa nake so a dinga kawo shi.
To ai ga wayan naka kuma na je sama ban ganta ba.
Wato ina zaune da ke kina cin amana ta ban sani ba.
Me kuma ya sake faruwa?
Farar takarda ta kashe ido. Sai ku je ku zauna a gidanku, ni ma ki bar ni in zauna a gidana.
Ni ma in kika je gidan na ai Umma ba zan rasa abin da zan baki ba ko?
Tuwon dawa ko koko zaki dama min in sha. Gaya min abin da zaki ban a gidan malamin makaranta.
Halin so.
Kin san ba ta yanda za a yi kina cikin gidan na ranke ɓaci. Amma sai ki ɗau ƙafa ki tafi inda kin san wajibi ba a buƙatar ki a can.
Sai na ga Baraka da ƙwaƙƙwaran dunkuli a hannunta.
Sabon shiri daga kamfanin ARA Movies. Shiri ne mai cike da nishaɗi da cin amana da sarƙaƙƙiya da kuma tarin soyayya ta amana.
Kar ka fita wata ta kalle ka ko kuma kai ka kalli wata.
Idan ban da abinki wanda ya ajiye kamar ki, ina shi ina kallon wata mace a waje.
Na tabbatar da cewa tana sona da gaske, kawai dai inda matsalar take shine uzurin dai wannan mahaifiyar tata. Ita fa tana takaiciya za a yi ta auri malamin makaranta ba hamshakin mai kuɗi ba.
Matuƙar kina mar addu'a, wallahi Allah zai azurta shi.
Ai shi gaba ɗaya ma Islam in biki sani ba, ai bai ɗauko hanyar da zai yi arziki ba wannan.
Halin so.
Wata uwa ta raba soyayyar 'ya'yanta mata guda biyu, saboda ɗaya na auren mai hali, guda kuwa tana auren malamin makaranta. Yakan bayyana so na gaskiya tsakanin ma'aurata. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar YouTube mai suna Hausa TV Namaste. A daren kowace ranar Litinin da na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin da zarar an ɗaura. Halin so.
Sai dai ki zaɓa ko ni ko mahaifiyarki in dai farin ciki ki so ki samu a rayuwa.
In zaɓa ko kai ko mahaifiyata.
Halin so, halin so.
Wannan kaga shi.
Assalamu alaikum ya haji baka da yamma ina gajiya Alhaji kalla na mai tsiran yan garo na ce in kawo ma da kaina ba sako ba.
Kai ba mala.
na'am
Ya za ka shigo wa mutane gida ko sallama?
Da Allah ya mana shiru dan karere. Da alhajin nake magana fa ba da kai ba.
Ni ne dan karere?
Eh.
Ka shigo min gida in ma magana kuma sannan ka ce min dan karere?
Kaga jira na waje. Jira na waje.
To masha Allah wadalla.
Dole a ci gaba da maka haka. Kaga gidanka ne ko? Ka duba shiga ta. Dole a kalle ka a matsayin abin nan.
Biz Classics sun yi kaya da kowane irin mutum zai sa ya tsira da mutuncinsa daga shayar iyalinsa. Ka ji ka saka kullum kana yau a haka, dole ka samu matsala.
To yanzu ina zan samu wannan Biz Classics ɗin nan?
Biz Classics ba tashin hankali ba ne, ko ina akwai shi a faɗin duniya, kaga kai tsaye.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Labarin rayuwa, sabon shirin fim ɗin ARA Movie.
Ba zan iya jure ganin ki tare da wani kina hira irin ta soyayya ba.
To tun da karuwa ce ita dama, ina ta san wata kima har tana rubuta maka text wai tana da ciki na wata 3 tana yi maka albishir.
Labarin rayuwa.
Ba gidana ba ne? Ni na kawo ki, ita ma ni na kawo ta, don haka zaman daram.
Ina so ki gaya mun menene mafita.
Za mu tura shi shafi na 5, nan da sai dai ya ji ana labarinsa, mu kuma mu yadda muke so a cikin wannan gidan.
Cewa mijinta zai gano duk inda take.
Shi ne abin da na sani.
Dare ne fa Sumayya.
Eh, ka matsa.
Dare ne fa.
Matsa kawai.
Sumayya.
Ka matsa kawai.
Labarin rayuwa, labarin ga labarin,